Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Wannan bidiyo ne takaitacce da zai yi bayani akan yadda ake yin editing ɗin hoto a saka shi a cikin template, musamman ta hanyar amfani da application ɗin Canva. Ko hoto ko bidiyo duka za a iya gyara su a cikin wannan application mai girman gaske, wato Canva. Da farko tukunna, in ka ɗauko hoton da kake so ka yi amfani da shi, za ka fara zuwa ka cire masa background. Misali yanzu wannan hoton shi muke so mu yi amfani da shi. So amma kuma yana da background a jikinsa, yana da wasu abubuwa a jiki wanda ba ma so su fito mana a jikin hoton. Abin da za ka fara yi na farko shine za ka fara, in kana da application a wayarka wanda yake cire background, za ka iya amfani da shi. In kuma baka da application da yake cire background, kai tsaye za ka hau browser ka, za ka je gun da ake rubuta address, ka saka remove.bg, remove.bg, wato remove background kenan. Website ne wanda yake cire background daga cikin hotuna. Kai tsaye gurin in ya buɗe maka shine zai baka damar saka hoton da kake so ka gyara. In ya kawo ka kan gallery ɗinka, za ka zaɓi wannan hoton da kake so, sai ka ce done. Za ka jira zai gama uploading. Kun ga yanzu ya cire mana background ɗin da muke so. Kai tsaye sai mu ce download. To yanzu wannan hoton ya riga ya mana downloading, ya cire mana background. Duk sanda kuka ga hoto da wannan fari mai gida gidan a bayansa, so wannan duk gunda kuka wannan fari mai gida gidan kamar transparent background kenan, babu background a kansa. To yanzu mun gyara hotonmu, sai mu koma kan Canva domin mu ga yadda za mu gyara hoton. Canva application ne mai girman gaske wanda yana da millions of templates na hotuna da na bidiyo. Ya danganta da wanda kake so, kai zaka zaɓa ka darje, sai dai matsalar shi guda ɗaya ce kacal, ba kowace template ce take kyauta ba. Amma da wuya a ce an ƙure buƙatar ka, ka rasa template ɗin da kake so wadda take ta free. Amma in kana son ka amfani da premium template, to manyan kenan, su na kuɗi ne. Abin da ake biyan su a wata ɗaya baya fin naira 2,800 ake biyan su a wata, wanda in dai mutum yana kasuwanci ba zai gagare shi ya iya biyan wannan abin ba. Shi amfanin Canva shine ba kai zaka zo ka haɗa hoto da kanka ba. A'a, zaka duba ne ka ga wanda ya maka, sai ka yi amfani da shi gurin haɗa bidiyon ka. Ina fata an fahimce ni. Abin da ya maka da shi zaka yi amfani gurin haɗa bidiyon ka. Duk nan da kuke gani hotuna ne da videos da dama, wanda duk wanda ka ga dama ka zaɓa, kawai editing ɗin shi za ka yi, ka cire rubutun ko ka gyara shi zuwa yadda kake son rubutun, sai ka yi amfani da shi, ka sa hotonka, ka cire hoton da ke kai domin mai da shi naka kuma ka yi amfani da shi. Ko masu yin logo, ba irin logon da ba a yi akan Canva. Misali yanzu mu zo mu rubuta logo, mu searching, za mu ga logo kala kala, size size, duk wanda kake so kawai gyara shi za ka yi, ka yi amfani da shi. Shi ya buɗe mana logo kala kala, za mu iya zaɓen duk wanda muke so mu gwada. Kun ga wannan wanda kuka alama crown da kuma Answer Pro, to wannan sai wanda ya biya kuɗi. Ni yanzu na riga na biya su kuɗi, so ina da damar kowane application nake so, kowane hoto nake so zan iya gyara shi kuma zai gyara, zai min saving ɗina. Amma in ka ɗauko shi a matsayin sabo, bana goyon bayan kuma ku fara biyan kuɗi yanzu, ku fara amfani da na kyauta ɗin. In mutum ya ƙware ya goge a ciki, so zai iya canjawa ya ɗauko duk wanda yake so na kuɗi ya iya amfani da shi. Da zarar wannan application ɗin ya gama buɗe maka, abin da ya kamata ka fara yi shine ka yi rajista na shi. Domin sai ka yi rajista sannan za ka zamanto kana da account akan wannan application. Wannan rajistar dama da ka shiga wannan menu da muka shiga, za ka ga sign in ko sign off a ciki, wanda mu mun riga mun yi sign in shi, za ku ga namu yana haka. Za ka saka email ɗinka, ka sa password da sunanka da duk bayanan da suka nema. Da ka gama za su tura ma verification cikin email ɗinka. Da ka verifying ɗin wannan email ɗin, shikenan application ɗinka zai fara amfani. Abu na farko da za ka fara yi a bayan ka yi rajista shine ka san wane size kake so na amfani da application ɗin. Abin da nake nufi shine ka san app ɗin da hoton da za ka haɗa ko bidiyon da za ka haɗa wane size kake so. Size ɗin Facebook ne, size ɗin normal kwantaccen bidiyo ne, size ɗin yaya ne, saboda size size na bidiyo kala kala ne. Akwai size daban daban na bidiyo. Misali yanzu muka danna nan gurin, za mu fara haɗa hoto kenan. Kun ga nan size size ne, ga auto size nan, ga mobile video shine 1080 by 1920, ga story nan 1080 by 1920, ga logo nan 50 500 by 500, ga Instagram nan 1080 1080, ga Instagram history nan 1080 920, ga YouTube thumbnail nan 1280 720. Haka kowane abu in kuka kula na wannan abun yana da muhimmanci sosai. Ku Tsaya ku karanta shi. Kowane application, kowane na social media yana da irin size ɗin da yake so, wanda na yi riga na yi wannan bayanin a baya na in za ka ɗau hoto sai ka fara sanin size ɗin da kake so. To in ka gama zaɓar size ɗinka, size dai normal na bidiyo, ko in ce tunda tallan kaya za ku dinga yi da wannan application ɗin, yawancin size ɗin zai kasance ne guda biyu. Square ne daidai, da kuma in bidiyo ne zai kasance kamar za a saka shi ne a reels, zai zamanto full screen na waya. Ina fata an fahimce ni. So size ɗin abin da za ka fara nema kenan, videos ɗin da suke kan wannan size ɗin. Misali yanzu in za ka yi amfani da bidiyo ne, kwantaccen bidiyo wanda yake normal bidiyo irin na YouTube 18, wannan kenan zai kama 16 by 9. Misali za ka sa sunan YouTube, ka ce misali YouTube thumbnail. To duk bidiyon da zai baka, insha Allah ta'ala zai fi baka bidiyoyin da suke akan wannan size ɗin. Duk da ke dai zai iya baka bidiyon da ba wannan size ɗin ba. Kun ga wannan shine size ɗin YouTube thumbnail. Ina fata an fahimce ni. Kun gani duk irin size ɗin kenan. To kowanne kake so a nan zaka ɗauke shi ka editing ɗinsa ka haɗa hoto da shi. In kuma tunda misali ba a yin talla a YouTube, in kuna son misali kamar normal posting ne na Facebook ko Instagram wanda ana aka fi yin su, shi kuma tsari ne na Facebook post. Shi kuma Facebook post square ne yawancinsa. Kun gani? Kun gani? Yawancinsa square ne. Instagram da Facebook duka da WhatsApp duka wannan size ɗin suka fi buƙata. Saboda haka wannan size ɗin za ku yi amfani da shi. Wannan in za ka haɗa hoto kenan. Shi ne na fara muku bayani, in za ka haɗa hoto to da wannan application ɗin da wannan size ɗin za ka fara, za ka nemo size ɗin sai ka nemo abin da kake so ka haɗa. To in ka zo yin searching, misali kamar yanzu in tallan kaya za ka yi, akwai abubuwa da dama. Misali yanzu in muka saka sports, misali yanzu mu rubuta Facebook post, mu saka sport, to zai bamu na farko Facebook post size ne, shi kuma sport category ne. To muka yi searching zai bamu abubuwan da suke, za mu ƙara samun idea mu ga yadda wasu suke yin irin nasu ayyukan, sai mu gani a ganin su mu kwafa. Kun ga sun bamu masu irin size ɗin, sannan kuma sun bamu abubuwan da suke na sport. To in mutum abin wasanni zai yi, da wuya bai sami wata template wadda ta burge shi ba wadda zai amfani da ita gurin haɗa abin da yake so. In kuma mutum ba sport zai yi ba, misali abin da ya shafi ilimi ne, misali mutum ya saka education, misali yanzu muka yi searching za ka ga samu wannan template ɗin, sannan kuma za ka sami wadda take kamar ta nau'in abubuwan ilimi. Misali in ta sai da kaya ce, misali za ka saka product misali. Kun ga ta kawo mana abubuwan siyarwa ga su nan kala-kala da template iri-iri, ga turaruka nan, ga kaza nan, ga kaza nan. To duk wanda kake so shi za ka ɗauko ka buɗe ka haɗa irin application da kake so. In kun kula za ku ga bidiyo abubuwan da muke kawowa ko muke gani na template ɗin kala biyu ne. Wasu hotuna ne, wasu kuma bidiyo ne. Kun ga ga agoguna nan, ga kwalba nan, ga kaza kaza nan, duk abubuwan, ga takalmi nan duk kuna gani, ga kwamfuta nan, ga zobe, ga kwalba, ga headphone, duk abin da kuke so dai za ku iya ganin shi a nan gurin kuma za ku iya abin da shi. Misali yanzu wancan hoton da muka ɗauko muka gyara shi na abinci, muƙaddara shi muke so mu gyara, shi muke so mu talla. Misali yanzu wani daga abin da ya burge ni, kun ga wannan gashi nan mai motsi blue a ƙasa, kun ga shi bidiyo ne. Za kuma ka iya haɗa shi da hoto, za ka iya yin bidiyo. Misali yanzu mu ɗauki wannan mun gyara shi domin tallan wannan abincin da muka ɗauko. Yanzu wannan mun zo gaba ta uku ne, gaɓar yadda ake yin editing ɗin bidiyon. Dama mun riga mun ɗauko hotonmu, mun riga mun cire masa background ɗinsa domin mu mai da shi ya kasance mana yadda muke so. Gashi nan yana buɗe mana. Bayan application ɗin, bayan hoton, bayan template ɗin ta gama buɗe maka, so abin da za ka fara yi shine ka taɓa kan hoton. In ka taɓa shi za ka fara canja hoton da yake kan hoton ka mai da shi naka zuwa wanda kake so. In muka duba can ƙasa kusa da wannan plus ɗin za mu ga replace, sai mu ce replace. Sai mu je mu ɗauko gallery ɗinmu, mu ɗauko bidiyon da muke so ko hoton da muke so, sai mu musanya shi da wancan. Dama mun riga mun cire hoton mu background, kai tsaye za mu gani. Kun ga ya canja mana background, ya canja mana hoton da yake kai zuwa ga wanda muke so. Za mu iya ƙara mai girma, za mu iya rage mai girma.
Yadda muke son shi is very flexible. Za mu iya canja masa guri, za mu iya mai da shi duk inda muke so ya koma. In muna son mu matse tsayinsa ne ko mu cropping ɗinsa, duk gashi za mu iya yi. In kuma muna so mu bar shi a yadda yake ko mu rage mai ta nan, duk za mu iya yin abin da muke so da wannan hoto. Ina fata ana fahimta na. Jiya mun yi magana akan brand color, wato mutum dole sai ya zaɓo kansa wata kala ta kamfaninsa. In wannan hoton tsarin template ɗin ya burge ka amma kuma kalarsa ba ta kasance brand color ɗinka ba, za ka iya canjawa. Sai ka taɓa shi ainihin background ɗin. In ka taɓa shi, kun ga ka taɓa shi ne ya kewaye gaba ɗaya. Can ƙasa bayan gurin plus, bayan gurin replace, za ka ga kala color, sai ka zaɓa. A wannan color ɗin za ka iya zaɓar kalar da kake so ya koma maka. Misali in wannan kake so, in wannan kake so, in wannan kake so, duk kalolin. In ma babu irin kalar da kake so, za ka iya haɗa kalar da kake so da kanka domin ka saka ta, ka yi amfani ita gurin kasuwancinka. Gashi nan duk wanda kake so za ka iya sakawa. Har haka ai ya zamanto ka dace da kalar da ita ce brand color ɗinka ta kasuwanci. Misali kamar wannan ta burge ni, duk da ke dai ni brand color ɗina na Aminci Tech blue ne, na Aminci Fashion kuma fari ne da maroon. So amma dai duk wannan testing ne muke yi domin ku gani yadda abin yake kasancewa. In babu kalar ka gaba ɗaya a nan gurin, za ka zo ka danna wannan na farkon, sai ka zamanto a ƙasa shine primary colors ɗin. Misali in ka ja shi, kun gani? In ka ja shi misali yanzu ya zo kan wannan green ɗin misali, to kuma sai ka zo kan green kan saman gashi gurin wannan alama, za ka idan ka zamanto ka zaɓi light green ne ko dark green ne ko wacce kala kake so, duk za ka iya nema. A in blue kake so, in ka hau kan blue ɗin, to za ka iya scrolling da shi. Gashi nan muna yi kuna gani, yana canja mana yadda muke so. Kada ka damu da cewar kana son wata kala kuma in ka saka kalar rubutun kai ba zai canja ba. A'a, shi ma rubutun kan duka zai iya canjawa. Misali yanzu mu bar shi a wannan kalar da muke gani, mun gama da batun kala. To sai batun rubutu. Na farko misali yanzu muka zo muka taɓa kan wannan logo ne, za mu iya goge shi. In muka goge shi, za mu je mu ɗauko a cikin gallery ɗinmu, mu ɗauko wani abu da muke so. Kun ga yanzu muka ɗauko da muka koma kan wannan menu ɗin gurin plus, akwai template. Za ka iya canja template ɗin amma bayanan ka suna nan na wancan. Akwai element. Element ɗin nan abubuwa ne da dama, akwai shapes, akwai stickers, akwai hotuna, duk abin da kake so shi za ka iya ɗaukowa ka saka shi, ƙara shi akan hoton ko da babu shi. Misali kamar yanzu in bidiyo ne, kana so ka saka alama ta YouTube subscribe button, babu shi a kai, za ka iya zuwa nan ka ɗauko. Misali yanzu mu ce YouTube subscribe muke so, sai mu ce zai kawo mana su kala kala, ga sunan sun fi ɗari nawa. Kai tsaye misali muka ce wannan muke so. Kun ga za mu ɗauko shi, za mu kawo shi inda muke so, za mu rage mai girma zuwa iya yadda muke so, sannan kuma za mu jawo shi mu kai shi inda muke buƙata. Ina fata an fahimce ni. To yanzu ba shi muke buƙata ba, yanzu muna so ne mu ɗauko logo na kamfanin mu misali mu saka akan wannan abun. Za ka iya zuwa gallery gashi nan a ƙasa. Misali yanzu rubutun saman Sabon Girki baƙi ne, misali muna so mu canja. Da abin da za ku yi, ba ka iya gyara komai ba sai ka hau kansa. Misali yanzu muka danna gurin farin da ke ƙasan ko saman hoton, ka yi free da kan hoton gaba ɗaya. To duk abin da za ka gyara sai ka hau kansa. Misali yanzu wannan rubutun kun ga mun hau kansa. To duk abin da za ka gyara yana ƙasa nashi. Edit ne kansa wa canja rubutun ne ya koma wani sala, wani kalan daban. Ga su nan sun fi 100, za ka iya canjawa duk inda kake so, za ka iya mai da shi. Misali yanzu muka ɗauko shi daga Anton ya koma document font, za mu ga yadda zai koma mana. Ko in ce mu ce wannan DM Sans ɗin. Kun ga gashi nan yana refreshing, kun ga yadda ya koma mana amma bai kyau ba. Shi wancan Anton ɗin ya fi kyau. To bayan font za ka iya canja mai styles, gashi nan yadda shi ma kowanne ka taɓa za ka iya testing ɗinsa ka ga yadda yake. To yanzu muna so ne mu canja mai kala. Za mu ga font color gashi nan a ƙasa. Ga kaloli nan, muka saka wannan ta dace da shi, muka saka ja gashi nan ya koma mana ja. Za mu iya sa blue, za mu iya sa kaza, kowanne kala muke so, fari, baƙi, ja, maroon, kowace kala kake so za ka iya saka shi, amma ka dinga la'akari da kalolin da suke jikin hotonka, domin in kaloli suka yi rambatsau da yawa ko kuma suka zamanto kaloli sun yi yawa ba su dace da juna ba, yakan hana hoto yin kyau. Misali yanzu da robar abin mu ja ce, za mu mai da shi ja. To in kun kula da wani abu, bayan da muka mai da wannan rubutun ja, ya kawo mana wani abu ƙasa option, ya ce mana wai change all. In ka ce yes, to duk rubutun da yake jikin hoton zai canja, zai koma baƙi. Misali mu gwada mu gani. Kun gani? Duk rubutukan sun canja sun koma baƙi.
Wai wannan dan ya sauwaƙe maka cewa in kana so ne gaba ɗaya ka canja kalar rubutun cikin sauƙi, za ka iya canja shi ya koma maka yadda kake so. To duk abin da ka yi akan Canva, in misali yanzu mun canja rubutun ya koma baƙi ja kuma ba shi muke so ba, to akwai alama, mu koma can sama ga home nan, to ga wannan nan undo. To wannan undo ɗin in ka taɓa shi zai maka cancel last order ɗinka, last command ɗinka. Abin da ka yi na ƙarshe zai goge. Misali kun ga da ya koma ja gaba ɗaya, amma yanzu mun mai da shi ya koma baƙi. In muka ga mun dawo amma kuma jan ya fi mana kyau, za mu ƙara yin redo. Kun ga ya koma yadda yake. Za mu iya yin undo mu dawo baya, mu kuma yin undo ya koma fari, mu kuma yin undo ya koma mana green, mu kuma yin undo. Kun gani haka abin yake. In ka yi kuskure, komawa ka mai da shi da kake so ba abu ne mai wahala ba. Kun ga yanzu mun gama, mun sa hoto, mun saka abinci, mun saka logo ɗin, mun sa sunan kamfaninmu, za mu iya saka lambar waya ma inda muke so. Ko da babu wani abu a ciki za ka iya ƙarawa, ba sai wai duk rubutun da ke ciki shi za ka saka ba. A'a, ko da babu wani rubutun za ka iya danna add. Misali mu ce text, mu ɗauko wani abu zai zo mana, sai mu kai shi inda muke so. Mu zaɓa masa rubutu kala, mu zaɓa mai size da gyara rubutun cikinsa. Duk abin da muke so za mu iya yi da wannan abu. In kuma ba shi ya maka ba, a'a, a cikin hoton akwai wani kalar rubutun da ya maka, to ba sai ka sha wahala ba, kawai za ka iya copy ɗinsa. Misali wannan Aminci Kitchen ɗin muka taɓa shi, daga sama akwai abu guda uku, akwai menu, akwai delete, akwai copy. In ka danna wannan copy ɗin, to ya zama guda biyu, sai ka jawo irinsa, sai ka kai shi inda kake so domin ka yi amfani da shi. Ina fata an fahimci yadda ake editing ɗin hoto da wannan application ɗin na Canva. Mu koma baya home, mu kuma nemo wani, mu kuma editing ɗinsa domin 'yan uwa su ƙara fahimtar abubuwan da muke nufi. Misali yanzu mu canja size, mu ɗauko size ɗin YouTube thumbnail. Misali mu ɗauko kuma sannan ya zamanto mana na sales ne, wato na talla. Bara mu gani, kun ga abubuwa ne na siyarwa ga su nan kala kala, takalmi ne, kaza, komai da kake so ga shi nan. Yanzu mu ƙaddara duk wannan template da kuke so, kowanne kuke so, in dai ba na kuɗi ba ne ba, za ku iya amfani da shi ku saida kayanku. Amma in na kuɗi ne, to sai kun biya kuɗi sannan za ku iya amfani. Ba wai iya hotuna da abun nan ba, ko CV da ake rubutawa ko wasiƙa, ko wace irin abu kake so, in dai na hoto ko na bidiyo ne, in Allah ya yarda za ka iya samun yadda za ka haɗa shi akan wannan application na Canva. Domin application ne wanda kusan yanzu babu application ɗin da ya kai shi in dai a ɓangaren haɗa hotuna ne, da shi da Flyer Maker. Flyer Maker shi ma ina jin jiya a cikin bayanai na yi maganarsa, amma shi kuma ba sai mun yi bayani a kansa ba. Shi kai tsaye da abin da za ka iya yi da Canva shi ma za ka iya yi da shi, amma shi template ɗinsa yawansu bai kai yawan na Canva ba. Misali yanzu mu ɗauki wannan, muna son mu saka shi ne a Reels ko a TikTok ko a sauransu. Wannan shine size ɗin TikTok, kuma shine size ɗin Facebook Reels, shine size ɗin Shorts wanda yake cikin YouTube. Gashi yana buɗe mana domin mu editing ɗinsa. Misali shi ma muka taɓa tsakiyar nan, za mu ce replace kamar yadda ɗazu muka yi. To tunda mun riga mun saka wannan abincin, to ba sai mun ƙara ɗauko abincin ba, kai tsaye muka je upload za mu iya ganin abincin namu a kai, ba sai mun ɗauko sabo ba. Kun gan shi nan kai tsaye, duk abin da ka taɓa yin amfani da shi to za ka iya cigaba da amfani da shi, ba sai ka ɗauko sabo. Kun ga abincin ya zo mana kamar yadda ya zo mana a wancan gurin. Duk da ke gefensa ya yanke, za mu iya rage hoton, muka rage hoton wataƙila girman abincin ya zamanto ya ƙara girma. Kun ga kamar yadda na yi, duk kuna gani dai abubuwan da nake yi. Wannan in kana ganin 70% off, wato kamar ka yi rahusa kenan, ka yi garaɓasa, in abin ya maka yawa, 70% ya maka yawa, za ka iya cirewa. Kamar da shi misali ka ce 10% ne ka cire wa mutane wannan. Flash sale za ka iya barin shi a haka tunda abu ne na talla. Za ka iya saka kuma wannan hoton kamar baya buƙatar yamutsi da yawa. Ko a ƙasa ne za ka saka sunan kamfaninka a madadin wannan website ɗin nasu, sannan za ka iya saka lambar wayarka domin idan ana son a ga an tuntuɓe ka za ka iya bai. To in ka gama, abin da za ka yi shine save. Shi ma wannan kana son canja masa background, za ka iya komai yadda muka yi wancan, da abin da ka taɓa za ka iya cire shi ka saka wani ko kuma ka gyara shi daga yadda yake. In ka gama, abu na ƙarshe shine saving. Saving ɗin nan in muka duba sama daga can hannun daman mu ga alama nan ta saving, download kenan. Wannan abin na tsakiya zai buɗe maka. In ya buɗe maka zai kawo maka wurin download. Gashi nan yana maka downloading zuwa cikin gallery ɗinka. Gashi nan yana yi a hankali a hankali kuma zai maka shi da clear sosai.
Kamar yadda kake buƙata. To kun ga yanzu ya maka saving a cikin gallery ɗinka. Wannan shine da ake amfani da Canva gurin gyaran hoto ko gyaran bidiyo da ake so a yi talla da shi. Na nuna muku ne a ɓangaren hoto, amma shi ma a bidiyo haka lamarin yake, ba su da bambanci. Ina fata an fahimta. Za mu ƙara komawa wataƙila mu ƙara gwada abu sau ɗaya. Ina so dai muyi abin da kowa zai gane, kowa ya fahimta yadda ya kamata. Za mu ƙara nemo wani template ɗin. Gashi nan kun ga wannan CV ne. Wannan gashi nan na gefen cell ɗin nan. Kun ga CV ne. Yanzu ba mu nemo ko bidiyo ɗaya ne mu ga yadda za mu gyara shi domin shi ma a gane duk abin ɗaya ne, ba abu ne mai wahala ba kwata-kwata. Kun ga wannan template ita ma ta yi kyau sosai. Wata nan brown mai suna 10% off. Duk gasu nan dai ina ga dai ko yanzu na tsaya, 'yan uwa dai za su iya yin bayani. Duk abin da kake so ka yi in ka yi misali yanzu jiya na yi tutorial na nuna yadda ake amfani da abu. To akan wannan template ɗin da na yi wannan tutorial ɗin na yadda ake yin abu. Misali yanzu ina son tutorial yadda ake yin ka ga waya a ciki, ga screenshot ɗin ana gani kai tsaye. Kai tsaye kamar misali in ka saka tutorial akan Canva zai kawo maka template iri-iri wanda za ka ga yadda ake yin wannan abu. Kun ga wannan na kwamfuta ne, bidiyo ne. Kun ga wannan na waya ne. Kun ga wannan gashi nan mutum ne, mace ce take nunawa a cikin bidiyo. Kun ga wannan waya ce. In kuma in ka saka bidiyon a ciki zai fito. Kun ga wannan duk gasu nan abubuwa dai da dama saboda tutorial ne kuma an san yawanci a waya ake yin sa. Za ku ga size ɗin waya da kuma bayani akan yadda ake yin abubuwa gasu nan. Duk in ka hau dai za ka sami komai kake buƙata na abin nan. Mu gwada ɗauko ko bidiyo ɗaya a taƙaice. Duk da mun yi bayani mai tsayi sosai, shi ma mu gwada mu gani domin 'yan uwa su fahimta. Misali yanzu kun ga har labarai duka ana iya editing da wannan software ɗin. Misali ga agogo nan da ake siyar da shi, shi ma za ka iya ganin shi ka editing ɗinsa kai ma ka ɗauka ka saka naka product ɗin a kansa. Misali yanzu mu ɗauki wannan agogon misali. Kuma dama na faɗa cewa bambanci tsakanin hoto da bidiyo ko shine motsi. So ba lallai duk abin da ke cikin bidiyon sai an ga mutum yana motsawa da kansa sannan ya zamanto bidiyo ba. A'a, ko hoto ne in dai yana motsi ko rubutu a jikinsa yana motsi, to ya cire shi daga matsayin hoto ya mai da shi matsayin bidiyo. Kun ga gashi nan ya buɗe mana. Kun ga wannan hoto ne, iya gurin wannan cursor ɗin ne kawai yake motsi, shi ne ya mai da shi bidiyo. Kuma in kai play ɗinsa misali za ka iya ganin yadda rubutun tasowa yake yi, yake jujjuyawa yadda kake so. So in kana so kai ma in ka ɗauko application ɗinka, kun ga wannan tunda template ɗin abu ne da yake cycle, yana da kyau ka fara neman abin da yake cycle domin ka yi amfani da shi. Amma duk da haka in muka taɓa wannan agogon zai ce mana za mu iya cewa replace. In bai ce mana replace ba za mu iya goge shi. In muka goge shi za mu koma kamar yadda muka ɗauko wancan hoton, za mu iya ɗauko hoton wani abin da muke so. Misali kamar yanzu mu je upload mu duba abin da muka riga muka saka a kai domin mu gyara shi ba sai mun sha wahalar ɗauko wani abin da ba. Misali yanzu mu ɗauko wannan hoton abincin dai mu gwada mu gani. To kun ga bai dace da gurin ba saboda ba cycle ba ne ba. To kun ga sai mu goge shi. Muka goge duk da ke dai muka rage mai size, ina tsammanin kamar zai iya komawa size ɗin abin. So amma kun ga yayi kaɗan ba a gane ba. Wannan na mana shi ne a matsayin misali saboda mu gane cewa duk abin da za mu yi sai hoton mu ya dace da hoton abin da yake cikin gurin. Misali yanzu wannan hoton da yake cycle ne, za ku ga yadda zai kasance mana. Kai tsaye kun ga ya hau mana. Za mu yi resizing ɗinsa mu rage mai girma har ya shiga daidai gurin da wancan hoton na baya yake. In ya shiga da kansa zai mana alama. Kun ga yanzu yana saita mana tsakiya da kansa saboda gudun kada mu saka shi inda bai kamata ba. Kun ga yanzu mun saka abun. In muka yi playing ɗinsa za mu ga yadda zai kasance. Kun ga yadda yake? Kun ga yadda abin yake. So sannan wannan rubutun shi ma kasancewar bidiyo ne duk za ka iya gyara shi kamar yadda muka gyara wancan. Misali ka mallaki naka. Misali wannan shi ma abin za ka iya gyara shi misali kamar da shi 20% off misali. Duk gashi nan ƙasan nan ko ina za ka iya gyara shi, za ka iya mai da shi da kake so. Kalar da komai kamar yadda muka yi bayani a wancan, shi ma wannan haka bayanin yake. And in ka gama shi ma ka gama testing ɗinsa komai ya maka baka da gyara, za ka iya ƙara mai mintuna. Misali yanzu sakan 20 ne in ban kuskure ba, za ka iya rage mai yawa ta haka za ka iya ƙara masa yawa.
Gashi nan misali zaka iya ƙara mai yawa, yana wannan iyakacin sa sakan 10 ne. So amma in kai saving ɗinsa za ka iya ƙara mai tsayi sosai ta yadda za ka yi amfani da shi yadda kake so. Shi ma in ka gama sai ka hau wannan gurin da aka danna kibiya sama, sai ka yi downloading ɗinsa ta nan kenan. Zai buɗe maka, zai kawo maka download, sai ka danna shi, zai maka downloading akan wayarka. Ina fata an fahimci wannan jawabin da muka yi mai tsayi akan yadda ake amfani da Canva gurin gyaran hoto ko gyaran bidiyo. Gashi nan shi ma ya gama mana downloading, kuma kai tsaye za muka hau gallery ɗinmu, za mu ga wayannan abubuwa guda biyu da muka yi editing ɗinsu akan Canva. Misali yanzu da muka buɗe, ga bidiyon mu nan. Kun ga anan ba mu sa masa sauti ba saboda ba mu buƙatar sa a haka. Kun ga muka koma kan wannan, ga hotonmu na farko da muka haɗa, na biyu kenan, ga hotonmu na farko mun gan shi wanda muka yi saving ba ko ba mu yi saving ɗinsa ba. To yanzu muƙaddara ba mu yi saving ɗinsa ba, amma muka koma kan shi Canva ɗin, shi wancan hoton da muka fara haɗawa ba mu yi saving ɗinsa ba, ga alama da haka ta faru. So za mu iya ɗauko abin da muka riga muka yi domin mu gyara shi ya dace mana. Za mu koma home, za mu ga recent designs ga su nan sun fito. Kun ga ga wani agogo nan, ga wannan nan. To wancan wanda muka yi fara gyaran sa shi da mu buɗe sai mu save ɗinsa domin ya hau mana kan gallery ɗinmu domin mu yi amfani da shi yadda muke so gurin talla. Kun ga yanzu ya buɗe mana. Da ya gama buɗewa zai kawo mana gurin downloading, sai mu download ɗinsa. Gashi ya kawo mana, sai mu danna download. Gashi nan yana yi mana downloading a hankali, amma ya fi sauri akan wancan bidiyon da muka yi downloading. Wayannan shine yadda ake amfani da application ɗin Canva gurin gyaran hoto da gyaran bidiyo. Da fatan an fahimta. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.